Wannan wani yaro ne ya zo makaranta da hular irin gashi na akan sai 'yan ajin suka cire, ashe kansa baya gashi ne. Ai ko suka dinga masa suna tsokanar suna ta sai ya gudu gida. Yana zuwa gida kuwa ya ce shi ya aka yi kansa yake haka, yake gaya wa mamansa ya za a yi 'yan ajin su dinga mai dariya. Yana kwance da dare sai wani farki wata tsohuwa ta zo ta same ta ce ga wani abu ya shafa a kansa. Idan ya shafa a kansa wannan abun ya wanke, ta gaya masa yadda zai komai da komai. Haka ko ya je ɗauka da zafa ko ya je ya ɗauki komai da komai da ta gaya mai wannan tsohuwar a mafarkin ne ya je ɗauka ya wanke kansa. Sai ga ƙanwarsa tana cewa ɗaya an duba kan naka bai kake akan naka. Ta sa microscope tana duba ta ga gashi ya ɗan fara fitowa a kansa. Ta ce kai mama da baba ta tafi gida iyayenta da kowa da kowa zo su gani fa. A kwana ɗaya kenan gashin sa fa ya fara fitowa, dan yana dinga murna gashin sa ya fara fitowa. Ya dinga nuna yana kallon kansa a madubi yana ganin gashin sa ya fara fitowa fa. Washe gari ya je makaranta, yan ajin suka ce bari su ja gashi, suna jan gashi suka ga alamun fa ba fa gashin ba ne ba. Wannan gashin gashin kansa ne fa. Suka dinga yanka, a kwana ɗaya gashin sa ya tsayi ta da yanda baka tsammani, har in ya zo bacci sai dai ya ɗaura kansa a sama ya kwanta. Wannan gashin nasa yayi yawa a tsayin kwana ɗaya, wannan tsayin gashin gashi ya zo ya masa yawa ma har ya rasa inda zai sa gashin da ke kansa.